بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara taya iyaye da kuma ɗaliban wannan makaranta murna da farin cikin wannan biki da ake na yaye ɗalibai waɗanda suka gama islamiyya da kuma waɗanda suka yi haddar Alkur'ani mai girma. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ladan karantar da su da aka yi wajen malamai, ya ba wa iyaye ladan tarbiyyantar da su da ɗaukan ɗawainiyar karatunsu da suka yi. Sannan su kuma 'ya'yan, muna addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ikon ɗorewa a kan tarbiyyar da aka ɗora su a kai har zuwa lokacin da dukanmu za mu bar duniya. Nasihar da nake so na yi, zan fara ne da iyaye. Lallai na sani duk wanda ya kawo ɗan shi nan ya san cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mishi nauyin tarbiyyantar da 'ya'yan shi, shi yasa ya kawo su wannan makaranta. To amma ba laifi ba ne a sake tunatar da juna, musamman tunda a cikin waɗanda suka zo akwai waɗanda ba 'ya'yansu ne a nan ba, an dai gayyace su ne kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, cewa dukan ku fa makiyaya ne, kuma dukan ku za a tambaye ku wannan haƙƙi na kiwo da aka ba ku. Za a tambaye ku yaya kuka yi kiwon da aka ba ku. Za a tsaye da ku ranar tashin kiyama a tambaye ku kun sauke wannan nauyin ko ba ku sauke ba. Dan a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da cewa farrajul ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kai uba makiyayi ne a cikin gidanka, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka yaya kai kiwon. Haka ita ma uwa, ita ma makiyayiya ce a cikin gidan mijinta, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ta akan yaya ta yi kiwon. Don haka abu na farko da nake son ƙara janyo hankalinmu a kai shine mu ɗore akan tarbiyyantar da 'ya'yanmu al'amarin addini da al'amarin rayuwa. Ko ba komai mu ne za mu amfana daga ƙarshe. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, mu dage da bin 'ya'yanmu da addu'a. Mu dinga musu addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da su akan turba wacce take ta daidai, ya kare su daga yaudara da fisga irin na shaiɗan, sannan ya sa su kasance masu ladabi da biyayya ga iyayensu da shugabanninsu. Duk sanda uba ko uwa ta yi kuskuren furta mummunar kalma akan ɗanta ko ‘yarta, to abun kuma yanda in ta yi kyakkyawar addu'a yake dawowa kanta, haka in ta yi mummunar addu'a ko ya yi mummunar addu'a yake dawowa kan shi. Don haka ina ƙara kiran mu iyaye da lalle mu yawaita faɗan kalmomi masu kyau na alkhairi akan 'ya'yanmu, mu dinga yi wa 'ya'yanmu addu'a ta alkhairi, sannan mu bi abin da aiki. Akwai kisoshi guda biyu da nake so in ɗan janyo hankalinmu a kai a gurguje. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta kasance, sorry, ba mahaifiyarsa ba, akwai wani bawan Allah ba Yahude, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da tarihin shi. Ya kasance baya kwanciya sai ya ciyar da iyayen shi, sun ya tabbatar sun ci sun ƙoshi, sannan shi yake kwanciya. Iyayen shi kuma sun tsufa, musamman mahaifiyarsa. Kuma mahaifiyar tashi kullum addu'a ɗaya take yi masa duk sanda ya kai mata madara ta sha, addu'ar da yake mata shine Allahumma ij'al ibni Wa Musa ibn Imran fil janna. Ya Allah, ka sa ɗan nan nawa da Annabi Musa alaihi salam su zama cikin, ka sa su aljanna, ma'ana ya zama makocin Annabi Musa aljanna. Wannan kisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da ita. Sai yake cewa wannan addu'ar da mahaifiyarsa take masa shi yasa ya shiga aljanna, ga shiga Annabi Musa alaihi salam. Wannan ya zama darasi gare mu. Idan muka yi wa 'ya'yanmu addu'ar alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa. Ba sai ka ja aya, ka ja hadisi, ko ka yi wata doguwar addu'a ko amanar rasulu kafin Allah ya karɓa ba. The fact that kai mahaifin shi ne ko mahaifiyarta ne, shikenan. Akasin haka kuma, da yawa mun san kisar Juraij, wanda shi kuma Juraij ya kasance bawan Allah ne na ƙwarai, ya ware kanshi ya zama banda ibada ba abin da yake yi. Mahaifiyarsa ta je gunshi sau ɗaya yana sallah, bai kula ta ba. Ya ta sake zuwa, bai kula ta ba. Ta sake zuwa, bai kula ta ba. Ta ce Allah ya fitine shi da mata. Nan take Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'a. Sannan wahalar da ya sha yana cikin ibada, aka zo aka ɗaure shi, wata karuwa ta ce shi ya mata ciki, aka tafi da shi ana jifan shi, ana jan shi, ana aka tozarta shi dai. Wannan addu'a da ta yi shi ya janyo masa. Don haka wannan ya zama darasi gare mu. Duk sanda za ka faɗa, ka faɗa alkhairi akan 'ya'yanka, ka kiyaye harshenka kar ka faɗi mummuna, domin ba ruwan Allah zai karɓa. Wannan ita ce nasiha ta gari ga iyaye. Mu sani cewa daga ƙarshe su iyaye, wani ɗalibi ɗazu ya karanta mana wani hadisi, idza mata ibn adam in qata amaluhu illa min thalathin. A ciki sai ya ce waladin salihin yad'u la. Idan ɗan adam ya rasu, ana yanke masa ayyukansa, ba a rubuta mishi lada, ba a rubuta mishi alhaki, sai a abubuwa guda uku, musamman lada. Ɗaya daga ciki shine ya zama ya bar ɗa nagari wanda yake mishi addu'a. Duk sanda ya mishi addu'a, za a rubuta mishi lada. So kun ga kenan gaba ɗaya abin in ya zaga ya dawo kanmu yake dawowa. Idan muka dinga yi musu addu'ar alkhairi, muka yi musu tarbiyya ta ƙwarai, to daga ƙarshe mu ne za mu girbi abin. Idan ban musu ba kuma, to kanmu dai zai dawo. Allah Maɗaukakin sarki ya kare. Sannan kira da zan yi wa malamai su kuma shine su sani cewar ɗaya daga cikin abubuwan da aka faɗa a hadisin nan shine ilmun yuntafa'u bihi. Idza mata ibn adam in qata amalu illa min thalathin. Ɗaya daga ciki shine ilmun yuntafa'u bihi, ya karantar, ya kasance ka karantar kuma ana amfani da ilimi. Don haka ku nufi Allah Maɗaukakin sarki a wajen karantarwar ku. Ku sani cewar idan kun karantar tsakaninku da Allah, banda lada da kuma yabo da za ku samu a nan duniya, to bayan kun bar duniya ma still ladan zai dinga gudana. Duk sanda malamin wanda ka karantar ya ganka, zai ce Allah ya ji kanwa ne, ba dan ya mutu ba, shi ya koya min kaza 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 kaza. To irin wannan addu'ar da za a yi haka za ta dinga binka ko kana da rai ko baka da rai. Don haka ku tsarkake niyyarku, ku dinga karantar da su tsakaninku da Allah, ku nufi Allah Maɗaukakin sarki, insha Allah za ku amfana a nan duniya da lahira. Daga ƙarshe, dan na ga kana hararata, daga ƙarshe su kuma ɗalibai, kira da zan musu shine su sani cewa alkhairi iyayensu suke nufinsu da shi. Duk duniya banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai iyayenka sanka. Don haka ku sani cewar iyayenku son ku suke, suke takura kansu, su kiwa kansu su muku, suna buƙata su ki su yi muku. Ka ce makaranta za ka, wanda ya san darajar makarantar islamiyya irin wannan ya ɗauko ka a mota ya kawo ka. Zai tafi ofis, ba zai tafi ba sai ya kawo ka. Misali, za a ci tuwo miyar kuka ba magi misali a gida, amma kai da za ka zo makaranta a ɗan nemi Abin da za a maka ko taliya da ɗan magi da waye a haɗa maka a sa maka a lunch box ɗinka ka taho makaranta. Duk wannan dan suna son ka ne suke yi. Wataƙila su ba za su ci abinci ba da rana sai da daddare, baka san me ya faru ba da rana bayan baka nan. Kai dai an baka abincin ka ka taho makaranta, ko ke an baki abincin ki kin taho makaranta. Wannan duka dan suna son ku ne. Idan kana jarrabawa ko kina jarrabawa, yanda ka san iyayenka su suke jarrabawar haka yake. To su wane dai ana jarrabawa, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su sa'a. Ai ta dai yanda ka san ko ba ta iya ABCD ba fa, in kana jarrabawar ita kamar ita take jarrabawa. Ta damu, ta damu, ta damu, Allah ya ba da sa'a. To ya jarraba, ba ta san me aka tambaye ka ba, amma za ta tambaye ka ya jarraba. In ka ce a alhamdulillah ya yi sauƙi, sai ta fi ka murna, saboda da gaske tsakani da Allah take son ka, ba mai son ka kamar ta. Don haka kar ku watsa wa iyayenku ƙasa a ido, ku yi musu biyayya, ku musu ladabi, ku bi su da addu'a. Duk abin da suka hana ku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku bi su da addu'a, ku yi musu addu'a, ku yi musu biyayya. Da haka ne kuma za ku samu waɗanda za su muku, su bi ku da addu'a, su yi muku biyayya. In kuka tozarta iyayenku, kuka ƙi musu addu'a, to kuma za a yi muku fiye da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya kare, Allah ya muku albarka, ya mana albarka baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ya kare mu, ya kare mana zuriyarmu. Allah Maɗaukakin sarki Alƙur'ani ya sa Alƙur'ani ya amfane mu a nan duniya da lahira. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.